Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labarun Afirka. Kotun Masar ta jaddada hukuncin ɗauri rai da rai da aka yanke wa tsohon shugaban ƙasar Muhammad Mursi bayan samun sa da hannu a fasa wani gidan yari da ya leƙen asiri. Akalla sojojin Kenya biyu da mayaƙan Alshabab 15 suka mutu a wani artabun bindiga da aka yi yayin daƙile harin da mayaƙan Islama suka kai a wani sansanin soji. A Najeriya, wasu tawayen bama-bamai sun hallaka mutane 10 arewa maso gabacin ƙasar. Bari mu je a Burundi, inda shugabannin ƙungiyar ƙasashen Afirka suka amince da tura ƙwararrun sojoji zuwa Burundi bayan makonni da aka kwashe ana rikici kan yunkurin tarzarcen shugaban ƙasar. A Afirka ta Kudu, shugaban ƙungiyar ƙasashen Afirka Robert Mugabe ya yi tsokaci kan hulɗa tsakanin Afirka da yammacin duniya. To jama'a, labarun Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.